Wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin mai albarka da fatawoyin addinin Musulunci daga nan gidan rediyon Annuri Model Academy School Dandin Mai. Kuma muna tare da malami mai amsa mana fatawoyin da aka rubuto a cikin wannan shirin, wato Malam Abbas Abubakar Liman na makarantar Annuri Academy Dandin Mai. Algafarta malam, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Fatawa ta farko da muka samu, mun same ta ne daga Malam Altine. Malam Altine Ƙaurar Buzu. Malam Altine Ƙaurar Buzu, ɗalibi mai karatu a makarantar sakandaren Arabiya. Wadda
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai tambaya ya yi tambaya game da abubuwan da ke hana karɓar addu'a. Ko shakka babu, hadisi ya tabbata daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah shaida da shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare sa ya ce, inna Allah ta'ala ɗayyibun, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki tsalkakakke ne, la ya ƙabalu illa ɗayyiban, baya karɓa sai mai tsarki. Wa inna Allah amara mu'minin, haƙiƙa Allah ya umarci mu'minai, bima amara bihil mursalin, da abin da ya umarci manzanni da shi. Faqala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga daɗaɗa na halat, wa amalu salihan, ku yi aiki nagari. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu min ɗayyibat, ku ci daga daɗaɗa na halat, ma razaqnakum, ga abin da mun ka azurta ku. Summa zakara rajula, sannan ya ambaci wani mutum, yudilu safara, wanda ke tsawaita tafiya, a sha'asa a gabara, mai dunkulallen gashi mai kura, ya mudda yadayhi ila sama, yana ɗaga hannuwansa zuwa sama, ya rabbi ya rabbi, yana cewa ya Ubangiji ya Ubangiji. Wa mad'amahu haram, abincinsa haramun ne, wa masharabahu haram, abin shansa haramun ne, wa malbasahu haram, suturarsa haramun ce, wa guziya bil haram, an ciyar da shi da haramun. Fa anna yustajaba lahu, shin shi ta za a karɓa masa? Rawahu Muslim, Muslimu ne ya rawaito shi. A cikin wannan hadisi mun fahimci cewa duk da ya kasance abincinsa ko abin shansa ko suturarsa duk ta hanyar haram suke zo masa, to babu mamaki idan ya addu'a ya kasance ba a karɓa masa ba, saboda rashin cika sharuɗan karɓar addu'a. Wallahu a'lam.
Malam, muna godiya. Sai kuma tambaya ta gaba. Ita ma mun same ta daga mai sauraron mu a kowane lokaci, Malama Sa'adatu Sani Aliyu Gidan Gina, ɗaliba mai karatu a makarantar Annuri Model Academy Islamiyya Dandin Maye. Mai tambayar tana cewa, ala gafarta malam, shin akwai wata addu'a wadda shari'a ta koyar ga wanda zai shiga gida ko idan zai fito?
Na'am, ko shakka babu shari'a ta koyar da addu'a ga wanda zai shiga gida. Idan zai shiga gida ya karanta bismillahi walajina wa bismillahi harajina wa alallahi rabbina tawakkalna. Idan zai fita ya karanta bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Wannan addu'a ake karantawa ga mutumin da zai shiga gida ko idan zai fita, kuma an same ta ne daga hadisi ingantacce. Wallahu a'lam.
Ala gafarta malam, muna godiya. Sai kuma tambaya ta gaba kuma ta ƙarshe daga Malam Abubakar Ɗanladi mai wankin hula Dandin Maye. Mai tambayar yana cewa, ni ɗalibi ne mai karatu a harshen Larabci a matakin diploma a Jami'ar Ahmadu Bello University Zaria, a reshen ta da ke nan garin Dandin Maye, a Annuri Model Academy School Dandin Maye. Yana cewa, ala gafarta malam, ina neman ƙarin bayani game da kalma da kashe-kashenta a cikin harshen Larabci.
Na'am, to alhamdulillah, kamar yadda mai tambaya ya yi tambaya yana neman ƙarin bayani game da kalma da kashe-kashenta a harshen Larabci. To kamar yadda malaman nahawul Larabci suka faɗa, alkalima hiya lafzat dallu ala ma'ana mafridan. Ma'ana kalma ita ce wani lafazi wanda ke nuni akan wata ma'ana guda ɗaya. Kuma ita kalma ta kasu zuwa kashi uku. Akwai ismun suna, akwai fi'ilun aiki, akwai harfin harafi. Ma'anar suna: الاسم هو كل لفظ يسمى به إنسان أو حيوان أو نبات Aw jamadun aw ay shay'in ahar. Ma'ana suna shine kowane lafazi wanda ake kiran mutum da shi, ko dabba, ko tsiri, ko sandararren abu, ko wani abu na daban. Shi kuma aiki, alfi'lu kullu lafzin yadullu ala husuli amalin fi zamanin has. Ma'ana aiki shine kowane lafazi wanda ke nuni akan faruwar aiki a wani lokaci keɓantacce. Shi kuma harafi, harfin huwa kullu lafzin la yazharu ma'anahu kamilan illa ma'a gairihi. Ma'ana harafi shine kowane lafazi wanda ma'anarsa ba ta bayyana cikakkiya sai tare da waninsa. Wannan shine amsa a taƙaice, wallahu alam.
To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin na fatawoyin addinin Musulunci daga nan gidan rediyon Annuri Model Academy School Dandin Maye. Sai kuma da Allah ya sake sada mu da ku, ala gafarta malam, muna godiya. A madadin hukumar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.